Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Amma ba'du, masu kallon mu da sauran mu da kuke faɗin duniya. Salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manyan-manyan malamai domin amsa tambayoyinku da suka shafi addininku da kuma rayuwanku. A yau a cikin shirin tare babban malamin wato Sheikh Abdullah Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a daga tarihin Najeriya. Imam, na maka maraba a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam, ya ƙarfin jiki? An dawo lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya, sa a gama lafiya.
Amin, amin, amin.
Imam, da ka tafi a neman magani mutane suna ta addu'o'i da masu kallo sun ta addu'o'i da fatan alkhairi.
Ya Allah ya sa to alhamdulillah.
Muna fatan Allah ya ƙara maka lafiya.
To duk ƙauna ne Allah ya hada mu a cikin rahamansa.
Amin ya Allah.
Ba abin da ya kai ƙauna na aji ne.
Don sha Allah.
Ba biya su ake ba, ba biya nake masu ba, biya nake masu ba. Ba su kuma biya na suke ba, saboda Allah ne muke haɗuwa.
Allah sarki. Ya salam, ya salam.
To Allah ya hada mu da wannan kaunan tashin kiyama.
Amin, amin ya Allah.
Kuma abin da muke yi na addini Allah ya sa mu fahimce shi mu mutu a kai. Kuma Allah ya ji kai iyayenmu.
Amin, amin ya Amin ya Allah. Imam, a gurguje saboda lokaci za mu ɗan ba da koda minti 2 kamar yadda muka saba a farkon shirin domin jan hankalinmu da masu kallo insha Allah.
Shigo minti biyu zan ba sai zan taba da umarni ne na sani, amma zan dan kara minti ɗaya ko.
Tuba nake shi.
Auzu billahi samil alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. In wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nukta biyu nake so yi bayana kansa malam.
Na'am.
Masu fitowa suna neman a ware masu kasansu a Najeriya,
Na'am. Subhanallah.
su gan haduwan namu na Najeriya ni'ima ce babba, babban ni'ima ce.
Na'am.
Koyaushe kuke yawa ba su zuba Amerika inda ci gaba da wayewa Amerika ta fi su, amma kullum Amerika tana neman yadda jama'a za su karu. Su duba ƙasashen Turai, a nan an gyarraba rabuwa, an yaki, an zuba da gini.
Na'am.
Lokaci Ojukwu da Gowon abu magana ta kare. Zaman da shugabanci ne, ba kabilan da yake akrab kabila kadan kamar mai malafa ya zama shugaba.
Ƙwarai da gaske.
Ba wani abu ne, kyautatawa ne da komai.
Na'am.
Amma ku kalli Sudan, kuna samanin ko da yaki ko da fitina aka ware mau kasa za ku zama lafiya. Inda mai kuke samani za ku samu kasan ku zama kamar Kuwait, mu a zama nan da fakire ana kallo kuna morewa jama'a su ƙyale ku. Ku da yaki kenan layi markimatin kuna da tunani ba yanda za a Najeriya yanda gare yake da yake a zo ku ware, in ba mala'ika za a tura kula da ku ba wala shan yake ku.
Subhanallah.
Ya zamana kuna da arziki, kuna da komai, kuma sauran duniyan Najeriya suna shan wahala, wala kare kuke ba zai yi ba.
Su ƙyale ku.
Ku yi hankuri, ku ajiye wannan tunanin matasa, ku zo ku gina kasa.
Gaskiya ne.
Inda shugabanci kuke so ku kyauta ma mutane she ku yi.
Gaskiya ne.
Jonathan, abin da Jonathan ya yi ya bar tarihi. Ya shiga mulki bai cuce kowa ba, bai bambanta kowa ba, bai nuna shi Kirista ne. Jonathan da Gowon daban suke, Kiristoci ne, amma sun shiga sun mai da Najeriya na kowa ne. Duk sharrin da wasu Kirista suke su kai Amerika cewa na kashe su, ana ai Taura da Injila karatun littattafansu ya hana yi kariya, ya hana a hada fitina. Yaushe ake kashe Kirista? Yaushe 'yan fashin suka kashe Kirista? Ku kwaso fitina Amerika ya zo mana azaba, ya sa mana takunkumi don ku Kirista. Kun sai addinin kuma abin da ba sa son addini ba son kariya. Muna gode ma sanatocinmu da wasu Kirista da suka tashi kai masa raji. Amerika kuma su san cewa inda ya ba ku masai bai ci a danne wani ba. Ku bincika, ai kuna da safara nan, safaran ku yana na bincika abin da suke faɗa haka ne. Ku gan azaban da in waɗannan 'yan titi da Boko Haram suke mana.
Rabinsa 10% ma na ma wanda ba musulmi ba.
Abadan ko kaɗan.
To don mai ba za a bar mu lafiya ba? Kuma Amerika tana da dama da za su taimaki a nan Niger suke su da France. Lokacin Boko Haram suna nan. Suna dama su taimake mu. Ba su yi ba. A ƙyale mu an zaɓen da muke ciki. Amma a ce an taba Kirista, inda Kirista addini kuke son su, mu ma muna da addini, ku taimake mu, mun ba ni Adam ne. Me muka yi maku ne? Sanatoci da suka tashi suka kare, Allah ya masa albarka.
Amin, amin, amin.
Kuma da wasu Kirista da suke gan cewa mu ɗaya ne, ba su damu da wannan ba. A cikinsu akwai Gawan, akwai Mai Malafa da sauran da ba mu san su ba. Tun da Gawan ya sauka shi Kirista ne, ka taba ji ya sa baki na zance arewa ya kushe wannan yi kaza? Mai Malafa haka ne. To sauran Kiristoci ku koko da su mana. Me na fitina Najeriya? Ana nema abin da za a ci, ana nema sai ku zo ku ce wai a sa takunkumi. Mu je na. Kuma da wanda suke nema a ware masu ƙasar na, wallahi ko an ware maku, duba Sudan, ku duba kudun Sudan, ku duba wuraren da aka yi yaki na kabilanci, an ci nasara. Kuma in dai ba ku sani ba, ku yaƙin Ojukwu da aka yi, ku tambaya ku ji me aka kare. Ku yara ne ba ku sani ba. An ce ku yi fatan yin yaki ko tawaye ba za ku yi ba. Kuma kasan naku ne. In ku yi karatu ku za ku shugabanci ku yi komai, wai hana ku? Arziki me kuke so? Da abubuwan da gwamnati sun ba ku Najeriya, me kuke so fiye da zaman lafiya? To muna roƙo Allah su daina fitina. Najeriya ba ma buƙata yau zanga-zanga da bala'i da fitina tar da hankali, su bari. Su yadda kasansu ne, su yadda ba abin da ba za su iya ba. Kuma Allah ya ba ku arziki. Ku yi hankuri, ku yi hankuri, ku yi hankuri, ku daina fitina. Kuma Kiristan da suka je suka gaya Amerika cewa na karkashi su ajiye kayan yaƙin su, an sa ma takunkumi zai shafe ku.
Gaskiya ne.
Za ku cutu, za ku sha bala'i. Kasan ku ne, ku yi hankuri da kariya. Amerika kuma inda Amerika zai shiga sai amfani. Duba Palestine, sun shiga Palestine sai adalci ne. Palestine malam shugaba suna so a ba su kasan su ne, ba fitinannu ba ne.
Tabbas.
An ce 'yan ta'adda a ba su kasan su, duniya sun yarda, majalisi dunki duniya ya za kasan su ne a ba su. Wannan duk bala'i karewa zai yi.
Gaskiya.
Ba wani tashi hankali ba, a ba su kasan su. Me yasa ba za a ba su ba? Saboda me? To muna roƙo Allah, duniya da yana son zaman lafiya, amma wasu masu da'awar demokrasi, masu da'awa da yanci dan adam su ringa abubuwan kuma da ba daidai ba, abun mamaki ne. Duniya ya kamata a fara zaman lafiya. Amma a ce America ta zo ta faɗa wannan magana, suna da safara nan, suna da ambassador nan, su duba yadda France da sauran kasan suke goyi bayan a ba Palestine kasansa. Ai ba ci gaba ba ne. Ai son wannan shine yanci, wannan shine democracy, wannan shine son dan adam. Ba hada fitina ba. Amerika su ji tsoron Allah, su sa safaran su sa ambassador su bincika su ga abin da kiran da ake masu cewa na danne kitsa, su duba haka yake ne. Me yasa ake kashe musulmi ba kwa mangana? To inda ana kashe Kirista su ne naku, mu ba ni adam ba ne. Ku kuma dokan ku kuna gan kowa duk ɗaya ne. Domin ana kashe mu ba kwa komai. Bindigan da ake ta kashe mu, inda Kirista ake kashe yanzu, she ku cece su, amma mu kun san da kullum ana kashe mu. Muna roƙo Allah duniya ya isa manyan-manyan kasa su yarda mu zama lafiya, mu zama mutane, mu kara ilimin zamani da mu za mu ci gaba, mu yi addinin mu. Fitina ba namu ba ne. Kasa mu na gidan Allah ya ba mu zaman lafiya. Muna kira 'yan siyasa, abin da sanatoci suka yi da sauran majalisai, wannan shine daidai. Kar wani abu ya dame ku, su tsaya su kare addinin su, su kare kasan su, su kare al'umman su. Muna ƙarfafa su sanatocin wanda suka tashi da Kirista masu hankali da suka yi. Mun gode masu, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah.
Na'am.
Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Allah kuma ya zauna da ƙasar mu lafiya. Masu kallon mu, malai na magana akan rahotanni da aka fitar daga America cewa Kiristoci sun kai ƙaran cewa ana kakkashe su a Najeriya, wanda kuma rahoton ba haka ba ne. Haka wasu 'yan majalisun mu, Allah ya saka musu alkhairi, sun tsaya kai da fata don ganin cewa sun maida wannan shubha da aka ainihin ta da ita. Muna fata Allah ya zauna da mu lafiya. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin ya zuwa muku kai tsaye ne, za ku iya kira domin yin tambayoyinku. Kamar muna da wani amma akan layi. Salamu alaikum warahmatullah. Na'am, salamu alaikum. To mun fara ansa wannan kafin wancan ya ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am. Na'am.
Tambaya ta a nan, mace da ta ce mace da take idda aka take ta, Ya iddanta yake, kuma wanda ya take ta akwai aure tsakaninsu?
Tana nufi takaba da ko idda na saki.
Eh, bata nan ne.
Ta bambanta mu.
Eh, bata bambance.
Wanda ya take ta mijinta ne ko zina? Ta ba mu wannan. Shugaba, ka fahimci zance?
Ina fahimta ƙwarai. Ya kamata a ce ta
Inda takaba ne, takaba shine wanda miji ya mutu.
Ya mutu, na'am.
Ita tana yi wata 4 da kwana 3, tana wannan kira takaba. A cikinsa aka sadde ta, kuma wanda ya sadde ta zina yi da ita kenan, tunda bata gama takaba.
Tunda mijinta ya mutu,
A gaya mana. Ko kuwa a'a, mijinta ne ya sake ta, shi ya sadde ta, ko kuwa wanne zaga ya sadde ta, ta bayyana mana, ba shi ta ambaci sunansu ba, shi mu san yadda za mu gaya insha Allah.
Na'am. To insha Allah.
Sati mai zuwa.
To Malam Baba, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum Malam Habib.
Wa alaikum salam Malam Baba, barka shigowa shirin fatawa.
Barka da dare.
Masha Allah.
Na muku fata alheri kai da malam.
To muna godiya. Akwai tambaya Malam Babawo?
Malam gaskiya malam na ji daɗin ganin ka kwana biyu, gaskiya ba mu ganka ba, na ji daɗin ganin ka ya ciki kuma.
Alhamdulillah.
Na gode, na
Allah kara lafiya malam, Allah kara ma da kwana, Allah kara mana irin a cikin al'umma malam.
Amin, na gode.
A Malam ƙarin bayani zai akan maganar da malam gaskiya malam irin su malam irin su muke so a cikin al'umma.
Na'am.
Saboda ya kamata malamai su yi magana akan wannan magana da aka yi akan kiristoci sun kai kara ana danne su a Najeriya. Wannan ba magana ce wanda ita kanta Amerika za ta gamsu da shi ba.
Kwarai.
Amma irin su malam kaga malam ya fito ya yi bayani mai kyau, ya yabi kiristoci, ya yabi musulmi, haka ake son malamai su zama. To gaskiya malam Allah saka malam kai da Allah kara ma nisan kwana, Allah kara maka lafiya.
Amin.
Da fatan Allah da ka gida lafiya malam ku tashi lafiya.
To muna godiya Malam Baba, Allah saka alkhairi. Na'am. Malama Zainab, salamu alaikum warahmatullah. Malama Zainab. Zainab, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka shigowa shirin fatawa.
Ina wa malam fatan alkhairi.
To malam na amsa.
Mun ji daɗin kasancewa tare da shi. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya.
Amin Malama Zainab.
Amin ya Allah, ya Allah.
Amin.
Akwai tambaya Malama Zainab?
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin, malama.
Amin ya Allah.
Amin baiwa Allah.
Ina yin ta'aziyya ga malam da sauran musulmi baki ɗaya bisa rashin da muka yi na malam.
Na Malam Aminu. To Allah ya saka alkhairi.
Malam Aminu, Allah ya baki lada, Allah ya baki lada. Allah ya ji kansa.
Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin ya Allah.
Sannan malam dan Allah ina so a ƙara jan hankali game da mata masu sa turare in za a fita.
To
Na'am.
haka ne. Haka ne.
Sannan ina ma malam fatan alkhairi, dan Allah ya taya ni da addu'a ni ma. Allah ya bani haihuwa mai albarka da ni da duk mai nema.
To insha Allah. To insha Allah.
To wai aure?
A haihuwa.
Ai haihuwa, wai na gane. Eh, to bismillah.
Malam Suleiman, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Aliyu, na wuni na gajiya.
Lafiya lau Malam Suleiman, barka shigowa shirin fatawa.
Na Malam Aliyu, ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Ina ma babban malamin mu, Ubangiji Allah ya kara mai lafiya.
Amin, amin.
Allah ya sa kafara ne.
Amin ya Allah.
Allah ya kara mai lafiya. Allah ya sa kafara ne.
Amin. Amin ya Allah.
Na'am. Malam Aliyu, tambaya ta guda ɗaya ce Malam Habibu.
Na'am.
Malam Aliyu, mutum ne ya ma abin da bai kyauta ba, kamar misali ya cuce ka haka.
Na'am.
Kai ma sai ka samu dama, za ka iya cutar su kai ma daidai inda ya cuce ka, inda ba za ka iya yafi mai ba, idan ka haka kana da laifi.
To za ka ji bayani insha Allah.
Haka ne.
Yawwa.
To insha Allah. To Malam Anas, salamu alaikum.
Kuma salam wa rahmatullah.
Malam Anas, barka shigowa shirin fatawa.
Barkan an wuni lafiya ayyuka.
Lafiya lau Malam Anas, me tambayanka?
Tambaya na shine akan abin nan ne. Mutum ne yake da abokin shi.
Yake da mene?
Da abokin shi ne a ba shi jari akan ya juya kuɗi.
Na'am.
Da ya ba shi kuma sai aka zo kuɗin ya kai a hannun shi.
Na'am.
Shine sai aka ce za a sai da gidan shi.
Na'am.
Sai wani a gefe sai ya ce bari ya ba da kuɗin a yi lissafi a gano ne kuɗin gidan.
Na'am.
Da aka zo aka yi lissafi sai ya ba da kuɗin, ya ce a bar gidan, shi abokin shi idan ya samu kuɗi daga nan zuwa shekara 3 ko 5 sai ya mayar mai da kuɗin shi ya ci gaba da riƙe gidan shi.
Eh. Na'am.
To daga baya sai kuma suka zo sai suka sa wancan ɗin Ka ce ai kuɗin gidan da suka yi ciniki a wannan lokacin zai iya fin haka.
Na'am.
A maimakon ya ba da wannan kuɗin zuwa wancan lokacin, za su kawo wasu dillalan a zo su sake ma gidan kuɗi. Idan ya fi wannan haka, idan ya faka sai canjin da ya ragu sai a bashi. To yaya matsayin wanda ya fara ba da
Canjin da ya ragu wa za a ba?
Eh, a shi wayansu ne daban za su kawo mai wasu su yi cinikin gidan kuma.
Aha.
Idan aka abun nan, idan aka sake yin wani cinikin, shi wancan da ya ba da kuɗin shi gidan da farko bai san an sa wani ciniki ba kuma. Sai daga baya ne ke jin ai ya kira wasu ne suka zo suka yi cinikin gidan, sai a siya, sai a bashi kuɗin shi cire adadi da wannan ya bayar.
Sai ya cire riban, sai ya ɗauki uwar kuɗin da ya ba wanda ya bashi wannan rancen kenan.
Kana ji?
Kana ji na, Malam Anas?
Eh, ina jin ka.
Wanda ya taimaka mishi ya siya gidan shi, ya ba da kuɗin gidan shi.
Eh, akan ya ce masa idan ya samu kuɗi daga nan zuwa shekara 5.
Eh, sai ya dawo mishi da shi.
A gidan shi.
Malam Anas, ka dinga jin mu ta waya ne ba ta talabijin ba.
Eh, ina jin ka, ta waya ne nake ji.
Yau wato yanzu shi wanda aka ba wannan gidan ya zauna a ciki, in ya samu kuɗi ya mayar bayan shekara 5.
Dama gidan shi.
Na sani gidan shi ne, gidan shi ne. To yanzu sai sa gidan a kasuwa yana so ya siyar.
A kuɗin mutane ne kai ya mai akai.
Ina gane. To yanzu yana so ya siyar da gidan ne, sai ya ba wancan kuɗin shi, sannan ya ba wa sauran mutane kuɗaɗen su.
Ya ba wancan kuɗin shi ba?
Eh.
To sai abokin shi ya ce mai bari kar a sai da gidan, shi zai ba da kuɗi.
Na'am.
Idan ya ba da kuɗi ya ci gaba da zama a gidan daga nan zuwa shekara 5 in ya samu kuɗi.
Har nan mun fahimta. Na'am, waye sa gidan a kasuwa yanzu yake so ya sayar?
Su waɗanda suke bin bashi ne ainihin suke so su karɓa gidan.
Ta ci gaba.
Hannun wanda suka ba mu kuɗi.
Na'am.
Ka gane?
Eh.
To sai abokin shi ya ce ba za a karɓi kuɗin gidan akan kuɗin nan ba, amma a ma gidan kuɗi nawa zai tashi. Sai aka ma gidan kuɗi, sai aka ce kuɗin zai kai, kuɗin gidan zai kai adadin wannan kuɗin da suka bashi. Bashi yake juyawa.
Na'am.
Da ya bashi wannan kuɗin, ya biya kuɗin, sai ya ce ma abokin ya ci gaba da zama a gidan har lokacin da daga nan zuwa shekara 5 in ya samu kuɗi ya dawo mai da kuɗin shi.
Aha, tam.
Ka fahimta?
Eh, har nan mun fahimta. Aha, ci gaba.
Yawa. To sai daga nan kuma bayan an kwana biyu,
Eh.
sai wasu a gefe sai suka ce ma shi wannan ɗin mai gidan akan za a zo a yi cinikin gidan, wannan gidan ba da abokin shi ya bayar aka karɓi gidan.
Eh.
To idan aka zo aka yi wannan cinikin aka ba da kuɗin aka samu wani kuɗi a kai.
Eh.
Yaya hukuncin wannan abun yake?
Mana ka bai tuna ba.
Eh, an fahimci amma
Shikenan, zaka ji bayani.
Zaka ji.
Zaka ji bayani bai tsan abin da muka gane insha Allah.
Na?
Nace zaka ji bayani insha Allah.
Insha Allah zaka ji.
Injiniya Safwan, bismillah. Injiniya, bismillah. Malam Safwan daga jihar Adamawa yana tare da mu? To na ga layin Malam Safwan ta yanke. Sheikh, tambayan wannan ba Allah ya ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara nisan kwana. Ce malam, tambaya ta ita ce, shin malam wajibi ne mace ta riƙe yaron mijinta da ba ita ta haife shi ba? Ta ce ta gode. Sai ta ci gaba da ƙarin bayani cewa tana riƙe da yaron ne amma riƙon ya zamanto ba daɗi. So mijin yana ganin cewa kamar ana takura ma yaron. So da ƙarshe ta ga abin ba zai yiwu ba, ta ce wa mijin kawai ita ta haƙura da riƙe wannan yaron. So daga nan kusan shekara guda kenan ta ce mijin zaman baya daɗi da mijin saboda ta ƙi riƙe mishi wannan ɗan.
Shi rayuwarmu na nan duniya masalaha ne.
Haka ne.
Yadda za a yi ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ka bota mala don bari duniya za ka yi.
Haka.
Muwakatan lokaci ne. Duk abin da zai kawo maka alheri a rayuwanka shi ake yi. Aure ke yi. Wannan auren A cikinsa akwai masalaha kanki, yadda za ki san yadda za ki zama da mijinki, ki samu yarda Allah, ki samu kwanciyar hankali, ku samu soyayya, ku samu yara masu arziki. Ba zancen wajibi ko ba wajibi ba ne. Allah ya hada ku, shi kuma yana da yaro wanda ba wanda ya cancanci ya kula da wannan yaron ba, ko ba wajibi ba. In ma ki ce a biya ki, wannan ba laifi, a biya ki hakkin ki kula da su ba laifi. Amma a shigo da wanda ba muharraminsa ba, ke ma ba za ki yarda ba. A shigo da mace ko yaron ya kula da yaron, ba za ki ji daɗi ba. To a nan ki haɗe duk abin da yake damunki na kishi. Wasu matan ko uwan yaro na ya mutu ko an sake su nan, kishi zai koma kan yaron.
A'a.
Sau ta na bala'i ne. In an kula da yaron, kin sai masla abu biyu zai zo maka. Kula da yaron farko za ki samu lada.
Haka.
Tarbiyyanta yaron ko mijin baya nan, in kin za ki samu lada. Sannan za ku samu aurataka na zaman lafiya. Amma ba daɗi, me ba daɗi? Yaron dambe zai maki ne? Yaron bai daidai ba, uban in dai mutum ne na saye, shi zai ma yaron fada ba kai ba.
Gaskiya ne.
Amma yayin da zaki doki yaron kamar dole aka maki, ki riƙe ta da ki riƙe shi da hushi, ba kai ka afe shi ba. To shi ma tun da maslahansa mijin baki ya taimake maslahansa ba, shi kuma ba zai taimaki maslahan da ya taso a gurinki ba. Mata abin da ba sa gane kenan.
Mm.
Ba dole ba, ba wajibi ba ne. Amma shi kuma ba zai kyauta maki abin da ke so ba, tunda ba ki doke shi cewa kuɗi ɗaya ne ki taimake shi da yaro.
Gaskiya ne.
Kuma yaron ba da ke taimakawa ba ki san amfanin da mijin zai yaron zai maki ba.
Sai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wallahi mala akwai kishiya mahaifiyata, ita take bi mahaifiyata. Lokacin da nake soja shekaru 30 da ya wuce, mahaifiyata tana na da rai, amma ita ta mutu. Wala da tana na da rai, ita zan fara kai ta hajji kafin mahaifiyata.
Subhanallah.
Na gaya mahaifiyata ma, saboda yadda matan ta riƙe mu a gida.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ba wanda ya isa, ko babanmu ne a cikin gidan shi ya haife mu, amma matan ta ƙwace duk zuciyarmu.
Allahu akbar.
Ba wanda zai iya tunkari wannan matan a zaman lafiya gida. Ko sun yi legima da babanmu, ita muke goyi baya. Sa babanmu ba ba son legima da ita. Ba ta da cewa ita ta haifi wane, ita ta haifi gidan baki ɗaya nata ne.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To iyayenmu ma da suka gane wannan suka sallama mata.
Ya salam.
To sha Allah ya karɓi ranta da wuri.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shi in kana abun kirki, Allah kansa, mata da sun daina kishi da bambance bambance, shi na alheri a gare su.
Wallahi tallahi.
Wala shi na alheri a gare su. Yanzu kin kula da wannan yaron, mijin ba haukai ke ba, kawai zai bari yaro ya ringa maki rashin kunya, zai bari yaro saboda yaro yi abin da ba daidai ba.
Abadan, abadan.
Amma ke zuciyanki a wanke ki ba, kina ganin bari yaro ma wajibi ko sunna ne? Taimako ne, mijinki ne, yi me ya tafi da yaro wajen aiki ne, ai gidansa ne, ya zai yi. To ba wajibi ba ne, amma maslaha ce. Ki yi hankuri ki taimaka mijin. Kaga yanzu ba nusuwa ki da shi ba, shekara kenan da kin riƙe yaron a samu wannan.
Subhanallah. Da an zauna lafiya. Mm. Ga lada ga zaman lafiya.
Kuma ba ki san abin da yaron zai ma gaba ba, ba ki san abin da zai maki amfana ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Wallahi yaran ba wanda kuka haifa ba fa.
Ƙwarai.
Na gaya maka mu a duk gidan, yayin da na sami imkaniya, na sami iko ta shiga tare na Makka, na zaune a Makka da iyalina, ina son taho da mahaifiyata. Shi na gaya mahaifiyata, na ce da kishiyanki na wanda yake binke ta dai farko za ita ce mata ce ni ma na sani.
Ita ma ta sallama.
Eh, ta sallama. Ta amma duk da haka mun mata hajji na cewa duk kannena da suke da iko sun kai mata hajji.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar.
Tana kwance. Haka ke so. Ba wani abu ne kyautatawa, eh, ba ta bambanta mu da wanda ta haifa da wanda kishiyoyin za haifa, dukkan mu duk ɗaya na gunta.
Amfanin wannan kula kyautatawa da ta muku. Ya subhan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ka'idanta kenan.
Subhanallah.
Bayan da ba bai taba mu ko ne taba mu a gidan ko ba yi daidai ba, shi matan ta saya kanmu ta tosaya mana.
Allahu akbar. Allah sarki.
Abinci muke ci aka ce miya ta kare, ko ita ta yi ko kishiyoyin suka yi, muke ta fama da shi ta nemo yadda za ta yi miya ta ba mu ci. Ita kawai muna gaban bayan Allahnta, kuma ta sha addu'a, an mata ayi ba iyaka.
Wayyo, wayyo. Allahu Akbar.
To mace ka me zai ma? Ta yanzu yaron da ke cewa yanzu shekara kenan ba kya samun nutsuwa, ba kya samun kwanciyar hankali. Mijin kuma ba zai samu son ki ba, zai ce ba ki damu da shi ba, maslahan ki na gaban ki.
Gaskiya ne.
Don mai shi na da yaro, a kula da yaro. Kinki kina neman wajibi ko suna ne ko ba wajibi ba ne, amma maslaha ce, ƙauna ce, soyayya ce a kan mijinki. Kuma ana so duk abin da zai kawo soyayya da zaman lafiya ki ma mijinki ki.
Ƙwarai. Kuma Sheikh, na'am.
Ana muke kiranta da mijin a sake duba.
Na'am.
Ke ki kyautata ki karɓi yaro kina duba ba, mijin kuma ya daina zafi.
Na'am.
E daina zafi, e yi hankuri, e ringa koba yaron da yaron ya yi ba daidai ba.
Eh.
Abin da nake kiran ku biyu kenan.
Na'am.
Ki sauka, ki ɗauka yaro ki abin da mijin ke so. Kuma ina kira mijin daina ji mu, ya hankura, e daina sananta maki, e mai da hankali a zaman lafiya. Allah ya samu dace.
Kuma Sheikh, mata ya kamata su gane cewa yadda uwar wannan yaron ta rasu ko kuma ta bar gidan, ke ma za ki rasuwa.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Eh, ƴaƴanki wa zai riƙe su?
Ai ma iyayen mata ba sani ba. Kauna Allah yake son su. Shi ita mace, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi yake wasu mace a jannan ta kusa ne. Ba wani nisa ba ne. In ta riƙe kalmar la ilaha illallah, ta bauta ma Allah daidai, wala ta kula da gidan, wala ba abin da zai dame ta.
Allahu
To amma ba sa fahimci wannan zance. Sun mai da kishi kamar nasi na cikin suratu Bara'a. Da za zama lafiya. Shi ka je ƙasashen Laraba inda mata a zube suna nan, matan a zube sau ba za a kara ba.
Subhanallah.
Ta yanzu ana fito da kararat a ƙasashen Bature, zo ka kara baka kuɗi.
Subhanallah.
Ƙasashen Turai da suka gan aure biyu ma kama kana da taba hankali ne. Yanzu yanzu kowa yadda kasan waje, Rasha waye, suna so a zo a kara don a ba kuɗi. Hakan ya ce mu mace ta zo duniya har ta zo ta mutu ba miji, ya za zama lafiya? Kuma daidai ba haka Allah ya hace mu ba. Allah ya sa mu gama lafiya.
Mm. Amin Sheikh.
Na'am.
Sheikh, Malama Zainab tana maganan cewa a ji hankalin mata da sukan sa turare su fita waje.
Wanda bai kamata ba, bai dace ba. Shi turare mukaddima ce na soyayya da namiji, gyawo hankali namiji a wurin biyan buƙata. Wani akwai wani aboki na muna sojiya. To sojiya da shugaba, in baka ci jarabawa ba, in kai dan makaranta ne, shi su hana baka cike zuwa. Ko in shekara za a baka cike zuwa.
Ake baka ci jaraba ba dama zuwa gida.
Ai ba dama baka ci ba. Shi hana ka zuwa ka ta fama a zama can, shi ne ka ta tawafi. In kana mace. To shi kuma ya aure.
Ya, ya.
Shi ina karatun jarabawa a harami.
Eh.
Shi ne mahal shahid.
Eh.
Ina ta nan zare yadda zai ci jarabawa. Tun da can ya faɗi. Shi wata mace ta wuce da turare. Ta wuce da turare. Da ya shaka turaren, shi ya yi inzali a nan harami.
Subhanallah, subhanallah.
Shi ya rikice, ciki aka fito da shi. Inzali ya yi.
Subhanallah.
Saboda in abin da aka gan shara ya yi magana. Saboda ya daidai. Ya daidai, ya yi kamar ya rikice. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce macin za fita kar ki sa turare.
Subhanallah.
Zai cuci mutane, cuce ki ke ma. Yanzu kina wucewa ki sau shi ka ga mutum, wani mutum mai kyau mai hankali, kiraren ya ma shi zai sokane ki. Ya lalace ma tunani. Kina gida ringa hada kai skan da mijinki. Ka ga duk kai ma kin cutu. Ya hada kai da Ubangiji ki. Shi za a fito duk abin da zai sa ba za a ji wani canja jikinki ba, za ka iya sa wannan turare kanana. Amma turare mai kanshi a guje shi. Shara ya hana kuma zai cuce ki.
Na'am. Na'am Sheikh, Malam Suleiman daga jihar Plateau yake ce idan mutum ya cuce ka sai ka samu dama, shin kai ma za ka maida mishi da cutan ne?
Eh, za ka mayar in kana so.
Da cutan?
Eh, amma aula ka yafe.
Allahu akbar.
Yafe shi yafi.
Wala in sabartum la huwa sabir.
Malam shugaba, Akwai abu biyu lahira da mutum zai ci zanun sanda ya yi su a lahira nan, shine hankuri da yafiya.
Subhanallah.
Ba su da ma'auni a lahira.
Ya salam, ya salam.
Yafiya ga mutum ya ma bala'i wanda kana dama ka saka masa, ka yafi masa.
Eh. Ya subhanallah.
To tashin kiyaman za a bi ki ba ma'auni, ba kilo.
Eh.
A ce ga ma'auni da ga kilo babu.
Allah.
Allah shi zai biya kai, ba ma'auni. Haka na hankuri.
Mm.
Abu ne wanda bani Adam kaɗan ne cikin mutum da riƙa samu mutum biyu. Yafiya. Yanzu yana kake zama Malam Habibu, shi ka gan wata na wanda ka amince ma shi zai cuce ka.
Hmm. Subhanallah.
To akan wannan Allah da saninsa shi ka gan ya sananta.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Da ayi abu kana da dalili karama amma ka hankura ka bari. Shi ke kawo zaman lafiya duniya.
Subhanallah. Subhanallah.
Duk wannan rigiman da ake yi na yara suke ɗauki uka suna sace muta, ana sace waya, ana kashe, rashin hankuri ne. Rashin hankuri ne. Kisan da ake yi ba waye garin da ba za a kisa ba. Akan waya 5,000, 10,000 ta kisa kai.
Subhanallah.
Ai da wannan Allah yafiyan yafi shi.
Mm, mm, mm.
Ya samu dama amma yana gan cewa abun zai dame shi.
Mm.
Ta yi rama. Gurgudu amma kada wuce iyaka amma yafiyan yafi.
Subhanallah. Na'am Sheikh, Allah ya saka alkhairi. Ya Sheikh Malam Anas daga jihar Plateau yake magana akan cewa wani ne abokin shi ya bashi kuɗi domin a yi kasuwanci. So kuɗin nan sai ya lalace. So aka zo ana maganan cewa za a sai da gidan shi a biya wannan kuɗin. So wani abokin shi da ya ji ana wannan maganan ko wani bawan Allah sai ya ce to bari zai biya wannan kuɗin shi ya ci gaba da zama a gidan shi.
Abokinsa ne biya shi.
Eh, so ya ci gaba da zama a gidan shi ba sai an siyar ba, nan da kamar shekara ko 5 ya samu hankali ya samu ya maida mishi da kuɗin shi.
Ya biya shi.
So sai yanzu ake maganan cewa kuma kamar abin na fahimta a bayanin shi cewa kamar akwai wasu ma da suke bin bashin again. So ake maganan cewa in ya sa gidan yanzu a kasuwa kamar gidan ya ƙara ƙima, aka sa shi a kasuwa za a iya siyarwa, zai iya maida ma da wancan kuɗin shi sannan kuma za a samu raran kuɗi. Shin hakan Sheikh, ya hukuncin hakan?
Inda abokinsa wanda ya ba shi wannan chance ya yarda, ai tausaya masa yayi.
Mm. Eh.
Shi bai ce da shi ya sayi gidan in za a sayar masa nan gaba a kara masa kuɗi ba.
Na'am.
Shi tausaya masa.
Haka.
To inda ya je gamsa da shi cewa gashi yanzu zan samu dama biyan ka, an samu abun yan kai wanda zan amfani da shi.
Na'am.
Ai ba wani abu ne, tausaya masa yayi.
Mm.
Tausaya masa yayi.
Mm.
Wannan ba komai.
Kin ba shi da, amma ba shi damar tasarrufi sai ya nemi izinin shi wancan.
A shi ne mai izininsa.
Mm, mm, mm.
Shi ne saboda akan tausayi ne.
Na'am.
Amma inda wani ne ya zo yana so ya saya,
Mm.
to ya yi ciniki akan ciniki kenan.
Mm.
Ina kai ka ai labari biyu ne ni da kai muka ji.
Mm.
Shi mai gidan da ya sayar masa da wancan mai wanda aka sayar masa abokinsa, shi aka samu wasu sun zo sun yaudare shi sayar da gidan. Yaudare sai gidan ba tare da ya tuntubi, tare da ya tuntubi abokinsa ba.
Ilimin wancan. Eh. Eh.
To ciniki akan ciniki ne.
A wancan abokin nashi ba ciniki yake ba, ya siya mishi ne fa ya bashi.
A'a, a'a bai bashi ba.
A'a, ya siya mishi ya bashi.
Muwakata ne ya saya mallakansa ne.
Eh. Ya zama mallakin shi.
Eh.
Eh. Kamar ya bashi aro kenan.
To saraka wani zo, ko ma me dai.
Eh, haka ne, haka.
Tun da ya ce wancan nan gaban ya samu kuɗin ya biya shi.
Ya bashi. Eh, kenan gida nashi ne.
Nashi ne.
Mm.
Bayan da ka shiga ti kasuwa ciki shan shirya.
Kamar zai siyar da abin da ba nashi ba kenan.
Ai bisa abin da ba nasu ba kuma ciniki akan ciniki saboda ya yarda ciniki na na yanzu.
Mm. Mm, mm.
Ciniki na na yanzu Habibu abin da baka so ka ji. Ya bayar.
Malam
Ai na ko ya bayar da kuɗin aka saya.
Eh.
Kuma ya ce wannan ciniki ina nan. Yayin da shi wancan ya samu ibashi.
Ya samu ya bashi. Eh.
Kaga akwai cinikin haye.
Mm. Akwai ciniki, na'am, na'am, na'am.
To shi shigo akan mai. Shi da Allahumma wanda ya tosaya masa. Ya je ya roke shi cewa gashi yanzu gida ya tashi.
Mm.
Ina roƙonka to sayin da kamu na gode zan sayar da gidan da izininka.
Na gode.
Tun da ka ce ina sa in mayar maka. To zan mayar maka amma ina son sayar samu na abu kai ba laifi. Shi man dai dan Allah ya yi. Tun da ya ce ko shekara mayar masa kayansa.
Mm, mm.
Ba shi da dalili yi maka tashi hankali tun da ya kayyada maka ko shi ka samu dama ka bashi.
Na'am. Malam Dallami, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Dallami, barka shigowa shirin fatawa.
Yawa, barkan ku da warhaka.
Masha Allah. Me tambayanka?
Ni tambaya ta guda biyu ne masu kama da juna, abin da ya shafi haɗa sallan jam'i da ake a watan Ramadan.
Na'am.
A lokacin damina.
Na'am.
Wasu masallacin da ka ga idan suna da niyyar haɗa jam'i, duk cika cikin haɗa sallan sun tabbata na inshin ruwa mai ƙarfi.
Na'am.
Wasu da haka na tsakanin magariba da isha, daga limamin ya yi ce in aka gama iƙama zai ce a yi niyyar haɗa jam'i.
Na'am.
To ana idar da magariba sai a tashi a ɗora sallan isha.
Na'am.
Wasu su masallacin kuma da aka ga bara. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkan ku da warhaka.
Malam Anas, ka dinga jin mu ta waya, ba ta waya, ka kashe sautin tibinka. Malam Dallami.
Na ina jin ka.
Ka dinga jina ta waya, ka rage sautin talabijin ɗinka.
Wani duniya shiga.
Yawa, to na rage sosai. Wasu da aka ga sun ce ainihin jam'i, wasu kuwa sa su ce ba za su furta cewa ainihin jam'i ba, wasu limaman kenan.
Na'am.
Amma da aka ga aka idar da sallar magariba sun tashi sun ɗora. To wanne ne wanda tafi daidai da sunna, kuma wanne ne wanda in an yi ta tafi falala, wanne ne kuma wanda ba ta da falala sosai a cikin su duka guda biyu? Wanda za su yi ainihin jam'in su ba za su fara ba, amma aka idar da magariba za a tashi a yi sharin ɗin sallan isha.
Na'am.
Shi ne kawai tambaya ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ne tambaya me yake nufi?
Ok, to mun gode, insha Allah zaka ji bayani. Sheikh Malam Dallami daga jihar Bauchi, tambayansa ya ce a lokacin damuna mutane masallatai ana akan hada sallah. Ya ce waɗansu masallatan idan an ga ruwa nan za a haɗa sallah, idan aka tada sallan magariba, sai liman kafin ya kabbara sai ya ce ma mamu cewa za mu haɗa sallah. Ya faɗa musu haka, a yi niyya cewa za mu haɗa sallah. An yi magariba sai tashi ya yi isha, a haɗa isha. Waɗansu masallatan kuma idan aka tada iƙama kawai za a yi sallah, an idar da magariba a tashi a isha ba tare da liman ya ce ma mamu cewa za mu haɗa sallah ba. Shin wannan faɗan da liman yake yi yana da wani asali, in an faɗa ko wani abu, in ba faɗa ba ko matsala?
Ba shi da wani alaka. La an yi kuskure ko ba yi kuskure ba, tambihi ne.
Na'am.
Shi liman yana yi ne duba wanda suke bayansa don su san cewa an gama za a haɗa sallah. Akwai masu fita da wuri.
Gaskiya ne.
In kuma bai ce ba ya gama an tashi, don ana so bayan an gama sallah a sunance a dan saurara dan kankanin lokaci.
Na'am.
Dan mici 5, mici 10 kafin a tada kama, ba ana salama a bi shi ba.
Na'am.
To wannan kankan lokaci sunna ne.
Na'am.
To lokacin zai iya yi bayani cewa lokaci ya yi mu hada sallah mu. Ina da mai fada wannan ya ba da jama'a don jama'a san cewa hada sallah za a yi.
Na'am.
Amma don limam ya fada can kafin a yi magrib ba wajibi ba ne, kuma ba Musa ba, kuma ba laifi ya yi ba.
Na'am.
Ya fi jama'an da suke tare da shi ne, ya kalli jama'an da suke, ya gan jama'an da suka kalle da shi ba shirye suke ba, zai ya cewa zan hada sallah, wanda ke kwaɗayi hada sallah ya saya. Ba laifi ba ne, amma ka mai da shi a cikin wajibi ne shi dokoki ne la.
Kenan wanda ya faɗa bai laifi ba, wanda ya faɗa bai laifi ba.
Al'umman da suke bin sa shi ke kallo.
Na'am, na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malama Zainab. Malama Zainab daga jihar Kano. Assalamu alaikum. Alo, Malama Zainab. Layin Malama Zainab ya yanke. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na muku fatan alkhairi da Allah. Malam, mai hukuncin mijin da zai kyauta? Wannan shi ma an sa shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka shigowa shirin fatawa. Kamar Malam Suleiman.
Malam Babawo Shehu ne daga Jos dawo.
Na'am.
Babawo ne daga Jos.
Ok, Malam Babawo, bismillah.
Malam kamar wannan tambayar da malam ya ansa ta ƙarshe wajen sallar kamar lokacin haɗawa da damunan nan.
Na'am.
Shi ne rana ake son ɗan ƙarin bayani. Akwai ma kaga kamar mu wani masallacin za ka ga an yi magariba.
Na'am.
Duk da za a haɗa ɗin.
Sai ka ga an tashi an kiran sallah. Kuma bayanin da na yi ma da na ji malam ya yi, kamar ban ji an yi magana kiran sallah ba. Wannan da ya wajaba a kira sallan, ko kuma aka idar da magariban aka ɗan jinkirta za a iya tada ikama ko kuma kiran sallan ya fi, wanne ne? Shine yake so malam ya ɗan mana ƙarin bayani, da fatan za ku tashi lafiya.
To masha Allah, za ka ji bayani insha Allah malam. Na'am Sheikh, Malam Baba, kan wannan tambayar da muka ansa yake magana cewa, yawwa, yake maganan cewa waɗansu masallatan idan an yi da sallar magariba za su haɗa sallah, sai ladan ya tashi ya kira sallan isha kenan.
Cewa me? Sabanin malamai ne.
Sana yi sallah, wani kuma ba a kira.
Sabanin malamai ne.
Na'am.
Da ya koma sallar Muzdalifa ne.
Na'am.
Wayansu ruwaya suna ce bayan manzo Allah ya gama Magrib sallallahu alaihi wasallam, Magrib na Muzdalifa.
Na'am.
To da zai hada da isha shida aka kira. To shine wayansu kuma suke cewa duk sallan da za a hada to a kira sallah tsakanin su.
Ya salam.
Shine dalilin su. Wanda suka gani ruwayan da ya ce an kira sallah bayan an gama Magrib a hada ishan, akwai ruwaya.
Na'am.
Wanda suka tabbatar da wannan ruwayan sun ce to min babu aula mu ma da muka yi sallah Magrib muna son mu yi sallah isha a kira.
Na'am. Sai kira sallah.
Wani ce sam kira sallah aka yi ikama biyu. To shine mafi ringiya a wajen jumhur. Saboda haka ana gama Magrib sha dan sauraren kadan. Sauraren kadan sunna ne. Dan kadan. Shi yasa ruwayan sallar Muzdalifa aka ce da an gama Magrib kafin a hada shi da wayansu ma sun daddaure dabbobin su kafin a zo a karasa.
An ɗan ba da wannan.
A dan ba da chance.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am.
To aula kiran sallah ya zama ɗaya, ikama ya zama biyu, shine
Duka masu ɓangarorin biyu kiyasi suka yi kenan akan.
Ba kiyas ba, nusus suka dogara.
To ai wannan sun ɗauki wannan nassin cewa an kira sallah, wannan sun ce ba a kira ba.
To hadisin ne. Wanda suka ce ba kira ba su suka fi rinjaye.
Na'am, na'am.
Wani ruwa ne ya zo cewa an kira, walala wahami na gare shi. Ya sha duba su ya suka ruwaito su, amma mafi rinjaye mangana ba kira ba.
Ya salam.
Ikama na aka yi.
Salamu alaikum rahmatullah. Malama Zainab, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka shigowa shirin fata, Malama Zainab. Me tambayar ki?
Barka ka dai.
Na'am.
Tambaya ta shine wani abu da ya shigo mana kwanan nan, zan ce ko an daɗe ana yi.
Na'am.
Na mallakan miji. Shin a musulunci akwai wani abu makamancin mallakan miji ko kuwa a musulunci ko zamanin annabawa akwai wani abu ko babu shi kwata-kwata?
Malama Zainab, wani irin mallaka amma, sorry.
Eh, kamar abu da mata ke yi haka na mallakar miji, banda kissa dai da wani abu, ko a baka abu a ce ka sa a abinci ko kuma makamancin haka.
Aiwa, aiwa. Na'am. To za ki ji bayani, akwai tambayan?
A'a, ba tambaya. Insha Allah ya ƙara lafiya malam. Mun gode.
Amin, amin ya Allah, ya Allah.
Amin, amin malama, amin.
Malam, ka ji tambayan Malama Zainab daga jihar Kano.
Daidai ne. Waɗannan su ne masu hankali a cikin mata su fahimta da abin da mata suke ciki. Duk abin za ka yi a duniyan nan, yadda baiwa Allah take tambaya, mallakan ta kawo misali, neman hanyar da za a mallaki miji, wata na samu wani abu da za a ce da mijin ko a je wajen boka, duk hanyar da za a yi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi dai zuciya annuwan Allah yake.
Haka.
Wannan shine ka'ida. Inda Allah yana so ya ma abu mijin, shi da ko miji mika man. Kuma isa ke ma ki tose ma mijin. Shi ku zaman lafiya, ku zo ku mutu lafiya. Allah ya so kenan, saboda zuciya annu Allah yake.
Na'am.
Amma macen da za ta bari dogar da Allah, ta biyo hanyar da zai kawo shirka, to za ta rasa mijin, ta rasa Allah. Ta tabe nan duniya, ta tabe lahira.
Na'am.
Sau ba abin da Allah ya sana kamar shirka. Shi zai sa mutum shiga wuta. To su mata yanzu sun yadda su je wajen boka, i hada masu fitina da kazanta ba miji, wai mallaka miji. In ba mutum ba shi da mallaka miji, ai mangana ce wanda sokanci. In dai kai har ki mallaka miji, miji zama soka a gidan, Ke ce manga me aka yi kenan?
Subhanallah.
Allah ce argiyalu kawamuna ala nisa.
Allah ya sa.
Su abin da suke so suna zama da kawayensu. In ka shigo mata ai wasu girman kai ke damunsa, ce Alhaji zo nan mana.
Eh.
To ana maddaka wawa soko a gida, a ce ai wane gidan nasa ne, nata ne. Ba ka mena mallaka miji. Mallaka miji wanda take faɗa wannan farko jahila ce, ta jahilci addini, ta jahili lahira, ta jahili zamantakewa aure. Don ba za ka mallaki miji. Mallaka miji ma ai ba za ka ji daɗi zama da shi ba. Shi fitran dan adam ka san wanda yake sama da kai shi zai jagoranci.
Ƙwarai da gaske. Shi ne zai jagoranci.
Amma ki zo gida kai ba jagora ba, shi kuma miji a waje dodorido ne wannan me ake yi?
Eh, na. Ƙwarai.
Sau ka zancen mallaka miji baya cikin shari'a musulmi, baya cikin hankali, baya cikin rayuwa. Kasa Hausa na ake so a yi wannan a ruɗe mutane. Kuma bokaye mangan kalmomin bokaye ne da makiyan Allah. Muna gaya masu su daina wannan mallaka miji. A ce hanyar da za ki samu zaman lafiyar da miji soki shine ƙauna da kula da gidansa da tattara abin da yake yi ya fuskanta tausaya masa.
Da tausaya mishi.
Akwai wata almajirata tana da addininta, tana kyauta ma mijin gaya. Ita za ta tashi katu, shi aikin gwamnati ke zuwa, irin masu ƙananan albashi na ba wani abin kirki ba ne. Ita za ta tashi ta yi abinci safe mafi yawa cikin albashinta ne. Ta kai yara makaranta da motanta, ya zai tashi mijin ya ci abinci masa wanka, sannan ya totofinsa da abubuwa.
Eh?
Me tofin ita yi shi iskanci sa yi shi a bandaki gama ya ci abincinsa ya tafi wajen aiki.
To.
Ita take wannan, ta daina baccin ta yi wannan.
Subhanallah.
Shi wata nan ina ga yagin wata cici ne ko me yake damunta. Shi ya kalli ta dan laifi ta yi, ina gan ko ta yi makaranta kai yara, shi ya ce na sake ki. Ai wannan mahaukatan suna nan. Ita yarinyar tana da hankali irin wanda aka masa tarbiya, ba ta so ta gaya iyayenta.
Na'am.
Shi ta bugon ce malam ga ni da mutumina duk wahalar da nake sha gawan, amma ya ce sake ni. Na ce bi kai ma ya ce ga ina ji makara na yi kowa abin nan ina kwance. Ce zan taimaka koya masa hankali. Sau waɗannan mazan koya masa hankali ake tun da na santa da addininta da komai, ba abin da yake gabanta bayan ta bauta Allah shi ta kyauta mijina. Na shaida akan wannan.
Allah sarki.
Na ce to kwashe kayan da zaki kwashe, wanda zaki sa ki kai kwana 50 ba za ki buƙata ba, kwasa. Ina kwance kama bai damu ba. Ci ta kwakwashe ta tafi. Na ce ka tafi gidan yayin ka, sun tambaye ni na ce aje.
Eh.
Ga ce an sake ki amma ni na ce a zo. Ni daji ta fara sun ce lale. Aka bai shi. Ya tashi farko dai shayin ma babu, ya je ya fito dan banza ya nemo biskit.
Tun farko kenan?
Eh, fara na farko. Wankan babu, ya fita biskit ya nemo biskit ya ci. Lokaci mai kusa ya wuce shi. Ya bugo mata wannan ce kaki da kowa yanzu. Duk inda ya bugo Allah ba waya bai doko talabijin kuma kaki ɗauka. Share shi. Ko na ɗaya ko na biyu shi ke kai yara. Ya dafa abinci ma baccin safe ya rasa. Shi ya shi yayi ya ce ya tuba, na ce ba za ka karɓi tuba ba. Shi ya faɗa ba laifin da ka masa. Ba za ki je a nan gida za ki zauna ya wurin.
Al'amru dubira bilal.
Kula da yaran ba wajibi a kanka ba ne. Ba shi yana so a biya ma ba za ki je ba. Shi ya fara ihu ya fara kuka. Na ce to ku ga yadda al'amarin yake. Wasu matan dole ne sun zama kamar iyaye. To sai jin kai rahama. Kana kallon ta maka ce tana son ka.
Allahu akbar.
Maka zo ka yi wannan jafa a kan me? Me ta yi ma? Wasu matan auren suke da gaske da samim zuciyarsa. Wasu kuma don maslahansu ne. Wannan ya za a yi da su?
Su zaman muwakata ne. In ka gaya masu ba gan wata cikin TikTok ya ce an zage ka karama, an dake ka kadaka, to daga baya kuma ce ko aure mu, to wa zai aure nan?
Za ta yi duka.
Ka fada shi, kin fada ce wannan da ke zaka da ke ne na zaka kuma zai kawo ki a gida.
Sai aure ki.
Ɗayan TikTok ku yi hankali, da ana taba abun da ku yi hankali, ba haka ake mangana ba. Allah kiyaye.
Amin Sheikh. Ummu Safiya, assalamu alaikum. Ummu Safiya. Ummu Safiya daga Jos, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Habibu, barka da warhaka.
Barka shigowa shirin fatawa.
Ina muku fatan alkhairi, ina fatan barka da zuwa.
To malai na ansa.
Amin malama.
Ya tambayan ki.
Allah ya saka da alheri malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya
Ami
Amin.
ƙara lafiya.
Amin, amin ya Allah.
ami da ke baiwa Allah, da ke baiwa Allah, Allah albarka da ke tare da.
Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, a ƙara sa mu addu'a da mu da yara baki ɗaya, Allah ya ƙara shiryar mana da su, ya zaɓa musu mazaje na gari.
Ami malama.
Amin, amin ya Allah.
Malam Habibu, ina maka fatan alheri da kai da mataimakanka na cikin wannan gidan tasha mai albarka, Allah ya ƙara riƙo da hannunka.
Amin, amin ya Allah.
Ami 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 baiwa Allah, Allah ya ma albarka da yara da
Ya Allah.
Allah ya ƙara
zuriya da zaman lafiya da mijinki duka.
Amin, amin ya Allah.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara riƙo da hannunka, Allah ya ƙara maka taimako da juriya.
Amin
Amin,
ami ami baiwa.
Allah ya ƙara bunƙasa wannan gida mai albarka.
amin ya Allah.
Mun
To mun gode,
Allahumma amin ya Rabbi, Allahumma
gode, Allah ya saka da alheri, ku
mu ma mun gode,
amin, amin.
tashi lafiya, ma Allah ya mai da kai gida lafiya.
mu
Amin, amin ya Allah, ya Allah.
ami mu ma mun gode mamanmu, mun gode. Allah ya maki albarka rayuwa, Allah ya karba addu'anki.
Muna godiya Ummu Safiya, Allah ya saka alkhairi.
Haka ne wanda ta roki Allah ya bata ya, muna roko Allah, Allah ya bata ya'ya masu albarka.
Amin, amin ya Allah.
Makata damu da yawa, sha na Allah daban ne.
Allah sarki. Na'am.
Wata na haihuwan ba alhera gari ka sha Allah ya genye ki ta damuwa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Lahiran kuma akwai abin da Allah zai ma. Wallahi mutuwa yara kanana ko Allah ya ki ba ya'ya wala gyara ba ne babba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To su mata ba sani ba, kirkirkin ba haihuwa ba kuma duniya zai tashi.
Allahu akbar.
Ku ƙyale shi nan Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Lahiran sakamako ne.
Allahu akbar.
Ko akwai sakamako, akwai matsayin da Allah ke sai ba mutum, aikin ka ba zai kai ba, shi gyarbe ka wani abu ba zai kai ka wannan matsayin.
Allahu akbar.
Rashin haihuwa wani abu, amma muna son haihuwa kuma Allah ya sa albarka ciki.
Amin.
Baiwa Allah, Allah ya baki zuriya masu albarka. Wanda farko mun fara karce ce a roka masa na ba mu ji sunanta ba, Allah ya albarka, Allah ya sa ta gama lafiya, ta ba ta miji na gari.
Ya ce eh, na'am, na'am, eh. Amin. Amin, amin ya Allah, amin ya Allah.
Na'am.
To Sheikh, an ce mu lokacin shirya ya zo ƙarshe, za mu dakata nan insha Allah sai Allah ya kai mu lokaci.
To yayi, Allah ya sa albarka rayuwa.
Amin Sheikh, Allah ya ƙara lafiya, sa a gama lafiya.
Muna maku addu'a Afirka TV, ƙoƙarin da kuke da Suna TV da sauransu. Ku san cewa na aiki ba abin da yake kawo zaman lafiya ƙasar na shi shirya.
Allahu akbar.
Shiryan fa shi zai sa mu ce ciga an ka ci sa duk waje da ka gan an gina masallaci ana hamsa sallah sai ka gan fitina yayi kadan. Amma wurin da babu addini, ba komai, ba saurara, to wannan bala'i ke.
Subhanallah, subhanallah.
To ku yadda abubuwan da kuke yi, Allah ne zai biya ku da sauran kafofin labarai. A tsaya a ringa waye kan mutane. Al'umman muna buƙata waye kan. Wallahi malam, shi ka je Hisba ka ji fitincinun da suke ake kawo, wata shi ka yi kuka.
Gaskiya. La hawla wala quwwata illa billah.
To amma sun da Allah ya sa Kano na kafa Hisba da irin waɗannan, sai abubuwan suna kawo sauƙi.
Masha Allah.
A gan yarinya karma ka bata ce ka an mata ciki, an rasa, ta rasa ma wanda ya mata ciki.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ba wani abubuwan irin abubuwan da ake yi yanzu, kowa ya tashi da sha'awa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sha'awa kuma dabbanci ne, sha'awa yana da iyaka ne muwakata, amma sha'awa ya zama kawai shine a buɗe.
Buɗe.
To kai da dan akuya ba bambanci. Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya albarka, Allah ya maku kariya.
La hawla. Amin, amin Sheikh. Amin Sheikh, muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya Sheikh, Allah sa a gama lafiya, Allah ya jiƙa magabata.
Amin amin amin.
Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tara mu baki ɗaya a ladan.
Insha Allah.
Allah kuma ya tsare mu ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. A madadin abokan aikina da suka taya na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.